Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin ku mai farin jini, shirin mata a yau. Shirin da ke duba da al'amuran da suka shafi mata, zamantakewa da kuma abin da ke kawo cikas a rayuwa. To alhamdulillah, kullum sunana Halima Ben Umar, kuma ina tare da jajirtattun mata wanda za su taya ni jan ragaman shirin a yau da yardar Allah. Anti Binta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aisha.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku.
To masu kallon mu, a kullum dai kun san mukan zo muku da maudu'i. To yau maudu'in namu na yau za mu duba ne.
To.
Ba mai canka?
A'a, to ai ni jira nake, Allah Allah nake.
In kika ga Anty Halima tana dariya, akwai magana.
To za mu yi magana ne akan cin zarafin maza.
Babba. To.
Wai.
Masha Allah gaskiya.
To amma kafin mu shiga shirin gadan-gadan, bari mu ɗan je filinmu na nishaɗi.
To. To Anty Halima.
Mu jiyo mai jaridan mako suka faɗa.
To fa.
Gaskiya ne.
Wata kotu ce mai zaman kanta a Jos, babban jihar Plateau. Wani ya kai mace ta kai ƙara tana so a raba mata aurenta da mijinta na shekara 10 saboda gazarwa wajen ciyar da ita.
To.
To kuma kun san dai yadda lamarin yake yanzu. To tun da fari matar ta shigar da ƙara a kotun inda ta buƙaci a raba aurenta da mijinta saboda gazawa ɗaukan nauyin aure da yake kansa.
Gaskiya ne.
Kuma ta yi alkawarin cewa idan dai za a raba auren ko ya ƙi yarda, ita ta yi shirin ta biya sadakin 20,000 da ya baya don a yi. To tuni dai kotu dai ta ba da umarni an datsile auren.
Wai. To fa.
To
Ba sasanci kenan.
babu. Ai ciyarwa wani abu ne muhimmi da yake cikin aure.
Ƙwarai. Gaskiya.
In aka samu akasi akan ciyarwa yana da matsala sosai.
Gaskiya.
To.
Wato hulki kenan ta shigar da ƙara aka yi mata.
To.
Hulki waje a shi a addinin Musulunci ne aka ba da wannan damar cikin wato wasu farillan abubuwa da suke cikin aure, ciyarwa, shayarwa, kare mutunci da sauransu.
Ciyarwa.
Idan ya zamana ba su tabbata ba kuma auren yana girgidi, to an ba wa mace dama ita ma, kamar yadda miji shi ma zai iya cewa baya yi, ita ma in ta ga bata yi, an shiga haƙƙinta, za ta iya neman hulki ta mai da sadaki.
Dama ta kai ƙara. Haka.
Amma dai wannan kuma shawarar alƙali ne. Wani alƙalin ma in ya duba ya ga ba wani dalilin ko hujja na ta mai da sadaki, tunda zama har an yi shekara 10 ƙarshen ta kuma da 'ya'ya.
Haka ne. Sai ya hana. 10, gaskiya.
To amma dai haka ɗin dai da ta yi, ba dai a son mutuwa aure ko yaya ne, domin abu ne wanda Allah shi ma baya so.
Shekara 10. Haka ne.
Amma in ya zama dole sai mu ce Ubangiji Allah ya sada kowanne daga cikinsu da rabansa na alheri.
Ba da rabon shi, gaskiya ne, gaskiya ne.
To gaskiya a maganan cewa maganan a ce ma wai namiji baya ɗaukan nauyin ciyarwan iyalinsa, gaskiya wani abu ne da yake babba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda a har kullum idan zaki duba ki gani, ciyarwa shine gaba da komai.
Ƙwarai.
Dalili kuwa shine idan har mace bata samu kwanciyar hankali a cikin gidanta ba da nutsuwar da za a ce mijinta yana ɗaukan nauyinta, yana ciyar da ita.
Haka.
Saboda idan ta samu wannan ciyarwar ne zai bata dama ma ta bashi shi ma dokokin da yake kanta wanda ya rataya a kanta na aure.
Gaskiya.
Da ba shi haƙƙi.
To ba idan har bata samu wannan ciyarwa, kin ga ko babu abin da zai yiwu.
Gaskiya.
Gaskiya.
Saboda haka za ta iya ɗaukan kowane irin mataki, ƙarshe ma idan har kotu bata raba auren ba, ita da kanta za a iya neman ta a rasa ta. To wannan abu ne dai da ake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
Haka ne. Ya ishi wani tsoron Allah,
Gaskiya.
Kuma ko dan ma ba dan matan ba, ko dan kai kanka da tsoron Allah da kuma tsoron ranar da zaka haɗu da Ubangijinka, kamata ya a ce ka sauke hakkin da yake kanka.
gaskiya ne. Sosai.
Yawanci fa kuma Anty Halima, gaskiya maza suna tsunduma cikin aure ne. Za ki ga mutum yana da ɗan abin yin shi da bai wani kai ƙarfi hacan ba, ki ga ya tsunduma cikin aure.
Aka ba sai
Kan ki ce me matan ta haihu ɗaya, biyu, uku, an kasa yadda za a yi a riƙe auren.
Gaskiya.
za a yi tunda ba ta ƙwaƙwarin kuɗin shigowa.
Shi yasa yana da kyau a riƙa samun kyakkyawan fahimta kafin ma a tsunduma cikin shi kanshi auren, saboda abu ne fa da za a zauna tsawon shekara da shekaru ana tare.
Haka.
To menene amfani yawa me amfanin an zauna an fahimci juna sosai, ya samun ka yake, ya za mu kasance, ya kaza ya kaza.
Ana sa ran mutu raba ba.
Gaskiya kowane irin mataki ta ɗauka daidai ne, saboda baki san halin da take ciki ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya rufa asiri.
To Allah ya rufe asiri.
Gaskiya ne. Amin.
Amin.
Wai Bahaushe ya ce in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Jiki ya tsira ƙwarai.
Gaskiya ne.
To bari mu shiga cikin shirin namu na cikin shirin namu gadan-gadan.
Okay.
Wato cin zarafin maza. Wato kisan da muka fara binciken, wato afuwa masu kallon mu, a gaskiya na yi dariya ƙwarai da gaske.
Saboda kullum ni ina ganin ciwon zarafin mata ake ci. To amma ana bincike kaɗan gano kaɗan, amma wannan da yake maudu'in ne an sa musu sun bincike, mu ma an sa mu mun yi bincike.
Okay.
Saboda haka sai na ga ashe abin da gaske yake yi. Kuma kin ga cin zarafin matan, matan ke yi suke wa mazajen cin zarafi, kamar yadda maza suke wa mata cin zarafi. To haka su ma mazan su ake cin zarafin su. Kuma su bambancin nasu suna jin nauyi da kunya su fito su faɗa, saboda sai a ga kamar an gaza.
Gaskiya ne.
To shin akwai wata ƙididdiga, Anti Binta, da ta nuna mana yawan mazan da ake cin zarafinsu?
To, wato Anti Halima, da kika faɗi wannan magana cewa kin yi dariya, ni ma wato ban san abin da ya sa ba.
Eh.
A ko da yaushe aka yi magana cin zarafin maza, ko irin aka kawo bidiyo ɗin nan na namiji irin mace na tiƙar shi da duka ɗin nan, ko tana tattaka shi ko wani abu, ga shi dai abin tausayi.
Eh. Eh. Abin tausayi.
Amma sai ki ga sai ka ɗan yi dariyan nan. Wataƙila saboda yadda mu muka taso da irin abubuwan da kake gani tun kana yaro.
Gaskiya. Sosai.
Gaskiya ba abu ne wanda aka cika yawan gani ba ana cin zarafin namiji, yawanci cin zarafin mata da yara aka fi.
Gaskiya. Aka fi sani gaskiya.
So aka ga namiji duk da ƙarfin namiji da tsoron shi da ake ji da waye, sai ki ji wai wani har dukansa ake a gida.
Wai wata mace har tana iya duka ɗaga hannu.
Eh, ko kuma ana ci masa mutunci ko a takura masa ya kasa shiga gidan ma ya riƙa
Kai.
Wallahi takurawan ma dai.
tsoro ya riƙa ɗarɗar, ga zagi ga to duk sai gaskiya sai ki ga cewa abu ne wanda yake wani al'amari ne wanda duk da yana faruwa kusan a ɓoye yake faruwa.
I? Mm. Eh, ƙwarai.
Don kamar yadda kika faɗa da farko, su dama maza a rayuwarsu da kuma yadda suke ma'amala da harkar lafiya, duk wani abu ma da ya shafi lafiya su maza ba su cika fitowa su ce ba su da lafiya ba.
Mhm. Haka.
Ko da ma ciwo ne.
Gaskiya suna da wannan dauriyar. Mm.
Exactly. Da lokacin da muke HIV program a National Response, lokacin ina naka ɗin nan, za ki ga duk taron da za a yi na mutanen da suke da HIV ana nema su zo.
Mm. Mm.
To za ki ga yawanci kusan 70% zuwa 80 ma mata ne. Mazan ko sun san status ɗinsu ba su son fitowa su ce sun amsa ba su da lafiya.
Mhm. Ga su nan.
To sai ake ganin kamar irin cin zarafinsu da ake a gida ma ko da ya taɓa lafiyarsu.
Haka. Mm.
Kin ga wani namijin zai ci duka yadda ake wa mace black eye ɗin idan ta yi baki in ta ci duka, shi ma haka a faffasa mai fuska a waye, amma sai ki ga ya goggoge ya dan shashafa mai ya haƙura, ba zai je asibiti ba.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Saboda in ya je asibiti za a ce me ya faru ko waye da ke ka.
Me ya faru?
Ba na manta akwai wani yaro da na sani, wani tsageren yaro tun muna yara.
Mhm.
Tsagera ne yaron nan. Ya aure ya saki, ya aure ya saki, katsam kawai sai ya auri wata police officer mace. To dai ranar nan dai da ta damƙe shi, kuma sai da ta kulle gida ta ciro belt ɗinta, in gaya miki, ta riƙa laftar shi, ta riƙa laftar shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To yawanci abin da bincike ya nuna yana faruwa, ba wai baya faruwa ba.
Mm. A sosai sosai.
Kusan an ɗauki cin zarafi ne kusan kamar domestic abuse wanda yake faruwa cikin zamantakewa na gida ko ta auratayya ko dai ana zaman zumunci haka.
Mm. Gida. Mm.
To irin wannan cin zarafin kusan yana faruwa ga mata, yana faruwa ga maza.
Mm.
Kuma kusan yakan faru ga kashi 30%, wato kashi 30 na al'umma.
30. Mm.
Amma mata, kashin da yake shafan maza bai wuce kalilan ne gaskiya, is under 5%.
Eh. Mm.
Okay.
Ko dan dai ba faɗa suke ba, 3.4, ko dai dan ba sa faɗa ne ko kuma ba a documenting, amma sai ake nuna gaskiya ba shi da yawa, kalilan ne.
Haka kamar 3.4% ko? Mm. Haka.
Shi sa aka fi yawa akan magana akan cin zarafin mata.
Mm. Mata.
To shi kuma wannan kashi 30 ɗin da wannan cin zarafin yake samun su, yawanci sai aka gane cewa kashi 40 na maza, kashi 60 kuma mata a cikin ma kashi 30 ɗin.
Mm. Mhm. Mm. Haka. Kashi eh.
So kin ga still dai an nuna ya fi samun mata. To amma nau'e-nau'en abin da ake nufi da cin zarafi shine zamantakewa ta tsakanin miji da mata ko tsakanin 'yan uwa wanda zai kai ga ko duka ko kyara ko a ƙwace maka kuɗi ko a hana ka fita ko a riƙa gaya maka maganganu ko zagi.
Eh, haka. Ta duka. Mm. Mm. Ganu marasa daɗi.
Duk wannan yana cikin nau'in cin zarafi da zai in dai har aka samu mutum an saka shi a cikin haƙuba, ko da bai kai ga duka ba, duk nau'e-nau'e ne na cin zarafi wanda ike mace ce this time around, maimakon a ce wai namiji ne yake yi, to mace ce take yi wa namiji, ko dan tafi ƙarfin shi Ko kuma dan duk ƙarfinsa watakila shi mai tausayi ne, za ta mare shi ba zai rama ba, eh, za ta dake shi, saboda yawanci kin san maza an tashe su da wannan aƙida cewa kar ku daki mace, kar ku zage ta.
Cin zarafi. Mm. Haka. Namiji sai mace ce yanzu. Kai. Mai haƙuri. Mace, eh, haka.
Eh, to sai ki ga mace ita kuma ta yi abusing wannan
Ta
Wannan abin haƙurin mijin nata.
ta ɗauki abin kamar wani dama ce ta cin mutunci.
Haka, haka.
Za ta mare shi kawai sai ya ɗauke kai, za ta zage shi sai ya ga to in ya dake ta ma watakil mari ɗaya zai kashe ta.
Yana tsoron ma kai taɓa ta mata.
Eh, to sai ki ga kuma an wuce gona da iri, sai shi mijin kuma ake ta tila duk lokacin da aka samu lokaci.
Mm. Allah sarki.
Anti Binta ta fayyace mana ga kusan zan ce rabin akan ma shi cin zarafin gaba ɗayan shi na maza.
Eh. Ashin eh. Haka eh.
To amma ni kuma ina son zan yi duba ta fuskan zamantakewa.
To.
Akwai su maza a zahirin gaskiya ba wai ba a cin zarafin su ba ne ba, ana yi.
Mm. Mm.
To amma na kuma yawanci ba a fiye yin magana akai ba ne ba.
Mm.
Saboda idan aka yi magana akai ana ga kamar irin ka zama dolo ne ko ka zama lusari, ko ta ya za a yi a ce mace tana cin zarafinka kana zaune kana gani, ko kuma a ce ya za a yi ka kai ƙaran mace, ko kuma ya za a yi ka tsaya kana sa'insa da mace.
Eh wallahi. Mm. Haka.
To yawanci wannan abin ne yake sa namiji yake withdrawing ɗin shi back, ya zama da cewa duk abin da aka mai yayi haƙuri ya danne. Yawanci zaki ga namiji da ake cin zarafin shi ta fuskan zamantakewa, zaki gan shi irin a zabure in ya fito waje, zaki ga kuma mu'amalan shi yana yin sa irin so greedy. Zaki ga kuma mutum ne da baya son koma gida da wuri.
Mm.
Zaki ga irin kuma ko da a cikin abokanayensa ne yana yawan hira akan matarsa.
Mm.
Ayya.
Yawanci haka bincike nuna, zaki ga yana yawan hira irin matarsa tana da yawan kishi. To in kika bincika ba wannan kishin ba ne, tana irin razanar da shi da zaburar da shi akan abubuwa da yawa.
Haka.
Sannan yawanci zaki ga akwai mazan da suke fuskantar cin zarafi ta fuskan cewa a ce dan na haihu da ita za ta yi ta treating ɗinsa kan cewa to ai yanzu idan ma ka sake ni ga 'ya'yanka sai ka sake auro wata, waye zai riƙe maka wannan 'ya'ya?
Mm. Wannan 'ya'ya.
To ta wannan fuskan yawanci maza suna fuskantar cin zarafi. So da babu yanda za su yi, suna son su ga wannan matar ta zo na tare na musu wannan ɗan 'ya'yan nasu.
Mm. 'Ya'yan nan. Mm.
To illa iyakaci dai sai kiga daga nan kuma yayi leading to idan namijin bai da tsoron Allah sosai sai kiga yayi leading to cin amana. So da na ɗaya ba zai riƙa dawowa gidan da wuri ba.
Mm.
Na biyu zai nemi wani abin da zai riƙa samun comfortability a waje.
Gaskiya gida ba daɗi. Mm.
Saboda duk inda auren da aka ce ko zamantakewan da aka ce mutum baya samun comfort zone ɗin shi a cikin gidansa, partner ɗinsa bai zama abun farin cikinsa ba, to zaki kalla idan har ma ya doshi hanyar koma gida zaki ga ran shi a ɓace, hankalin shi a tashe, ko ki ga ko a gurin aiki ne ya ta neman wasu abubuwa da zai riƙa yi yana rage lokaci.
Mm. Mhm. Gaskiya ne.
An kusa tashi fa amma ki ga abubuwa yake ta yi na yanda dai ba ma ya son koma a cikin gida.
Haka. Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu, kun dai ji yanda bayanin ya gangaro. To za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke tattauna akan cin zarafin maza da mata suke yi. Kuma kamar yadda muke tattaunawa wani abu, akwai wajen kusan kashi 10 na su kansu mazan da suke cin zarafin matan.
Mm. Mm. Mm.
Bincike ya nuna su ma a wani lokaci su ma sun ci zarafin. To watakil menene ya juye da me ake cewa reshe
Mm. Reshe.
Reshe juya da mujiya.
ne, watakil ya juye da mujiya aka haka.
Gaskiya ne.
Mm.
To kuma aka ce yawanci waɗanda suke yin wannan cin zarafin, za ki ga cewa yara ne wanda suka taso suka ga
Mm.
Haka gani.
ana yi a gidansu,
Ƙwarai kuwa haka ne.
Mm.
ko babansu yana cin zarafin iyayensu mata suna gani, ko kuma mazan suna gani inda ake cin zarafin 'ya'ya.
Yes. Mm.
Saboda haka za ki ga suna abin nan. Ni akwai da kike zancen aiki, akwai wani da ne aiki da shi.
Mm.
Okay.
Shi lokacin da mu duk muke ƙoƙarin mu tattara laptop ɗinmu, mu tattara kaya mu za mu tafi gida, shi lokacin ma sabon aikin yake fara buɗe, yake fara aiki, sai ki ga yana ta kame kame ba dai so.
To ba kin ji ba?
To kullum na kula da shi, sai ran nan dai na zo na ce mishi, "Oh malam wani," na ce, "kai kowa ina son ya tafi gida, kai baka so kaza."
Mm. Mm. Kai kana baje koli, eh.
Ina ta dai mishi, ina mishi, sai ya ce, Hajiya, ke zan iya magana da ke, na san ne magana da ke ba za ki
Mm. Mm.
Is in safe hand, bai da matsala.
gaya wa mazan nan su dinga yi min shakiyanci ba."
Mm.
Sai ce, "Wallahi tallahi hajiya, gidana ba daɗi."
Subhanallah.
Ya ce, "Kin san Allah, gidana ko mai abin sinadarin girki," ya ce, "wallahi ba ta siya."
Mm.
Kamar yadda kika ce, mu mun taso mun ga yadda ake daraja iyayenmu maza, iyayenmu mata, mu ma kuma mun koya muna daraja namu maza.
Gaskiya. Mm.
Amma yanzu tarbiyya ce ta yi abin da ban san ko za ki ƙari a kai ba.
Mm.
Wato da kika yi wannan maganan na fuskan cewa ta zo ta gida, ta zo tana ta ba da haƙuri, tana ta wawaye.
Wuri i
To ni sai kika tuna min, na kalli abin ta fuskan yanayin da muke ciki yanzu na rayuwa. Bana manta akwai wanda shi kuma idan ya zo shi waje na, kullum maganin da yake min akan kai, ni na ma sha jin maza suna min wannan hirarrakin akan cewa su albozarancin da matan su ke yi shine abin da ya fi damun su.
Almabazarancin nan ƙwarai da gaske, ƙwarai.
To kin san fa maza fa suna fuskantar abuse ta wannan fuskan financial stable din. Zaki kalli namiji yana da wadata, yana da rufin asiri a cikin gidansa, amma ke kin mai da gidan gidan tsiya. Sorry to say, ban san ya zan sa abun ba. Kin mai da gidan gidan kaman gidan babu.
Kaman eh, haka.
Yaran komai da makota da yan uwa, duk wanda ya zo ba zai samu wadata da kwanciyar hankali a cikin gidan ba.
Haka, haka, haka.
Bayan shi ya tsaya yana iya iyawarsa.
Ƙoƙarin sai kawo gaskiya.
In da iyakaci ke ki riƙa maintain din abin, kina tattala mai arzikin sa, a'a, to komai idan ya kawo baki gode ba, sannan kuma baki bi abin ta fuskar yadda wani ma da yake tattare da ku zai ji daɗin harkan yadda kika tafi da cikin gidan ba. To yawancin maza suna fuskantar challenges ta wannan ɓangaren. Sannan kuma ta fuskan yadda zaki ga an ce namiji yana zaune da mace, ya riga da ya aure ta, an riga da an saba, an zama yan uwa, babu yadda za a yi a rabu da juna.
Haka ne.
To sai ki ga yan uwanta sun shigo ciki, an mai kane kane lokacin da ya nemi da ya ƙara aure ko kuma ya wani abu nan, kuma cin zarafinsa zai tashi sabo.
Haka.
Idan bai sa'a ba ma a yi ta sake-saken magunguna ana bashi yana ci ana kaza, har ma ta kai ga an illata lafiyarsa ba tare da an sani ba.
Sosai kuwa.
Amma yawanci mata ana rufe ido in an zo wannan stage ɗin. To maza suna fuskantar ƙalubale ta wannan fannin, ko in ce cin zarafi mai ƙarfi sosai.
Musamman kuma kin san ba sa son na uku shigo. Iyakacin su isu ɗin ba sa son wani a gaya wani.
Wannan lokacin yawancin maza wannan lokacin suka fi samun cin zarafi. In dai aka ce za a ƙara aure ba, to cin zarafin ma yana zama wani ma sai ki ga fa baya iya koma gidan shi ya ci abinci, sai dai ya tafi wani waje ya ci, saboda idan ya zo yana tunani yana ɗarɗar wani irin abinci zai samu, wani irin kula zai samu, kawai dan ya ce miki zai je ya kawo wata.
Kuma haƙƙin shi ne ya ƙara.
Ba za mu yi duba abin ta fuskan taimakekeniya ba da kuma ta fuskar zamantakewa. Me yasa ya ce zai yi wannan abin? Ba cin zarafi na ba. Hasali ma fa idan baki manta ba, a ƙasar mu na arewa nan mu dai kin san idan za a ƙara miki aure har ana miki irin wannan kayan faɗan kishiya.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
A zo a tattaushe ki, a lallashe ki, duba da yanayin yana da wadatar ne ya ce zai yi, to amma ina lokacin tashin hankali ya tashi sabo a tare da shi. Idan bai yi sa'a ba, wannan auren da ya ce zai kara sai kawo mai matsalan da har iya tsawon rayuwan shi bai fuskance shi ba.
Haka ne. Ni akwai wanda na taɓa jin ta ce wai ita da kishiyar gida gara ta waje. Duk kuma irin waɗannan ne. Kuma na san akwai mutane da yawa, Anti Binta, ko zaki magana akwai wanda in suka ce za su yi aure babu zaman lafiya a gidansu, ba abinci. Ni na san wanda bata ba mijinta ma abinci saboda kawai ya ce zai ƙara aure, kuma haƙƙin shi ne ya ƙara aure.
Har ulcer ma ta kama shi. Wallahi.
Kin san wato shi wannan cin zarafi din, kamar yadda kika bayani cewa an ce kamar 10.4% na maza da suke cin zarafin matansu ko kuma su aka ci zarafinsu suna da tarihin su ma lokacin suna yara sun ga cin zarafi a rayuwarsu, ko ya an musu ko an wa iyayensu.
Yara. Iyayensu.
So irin sun taso ne a gurin da ladabi da tarbiyyar da aka yi musu an hada da nuna musu cewa ai dukan mutum abu ne.
Haka.
Ba a nuna musu ai dukan mutum ko zagin mutum ko ci masa mutunci wato abu ne mara kyau ba.
Haka.
Quite alright, yanzu mun shiga karni na shekara 2021. Gaskiya zancen ma duka ya zama na hanyar ladabtarwa bai ma taso ba.
Ai bai ma bai yi ba.
Kuma ƙasashen da suka ci gaba, zagi cin zarafi ne, zagi da baki
Cin zarafi ne sosai.
Sosai ma.
ba'a cin zarafi ne.
Sosai.
Ka ɗibi kayan mutum kai iko da shi, kamar yadda Aisha take faɗi, wasu matan an ba su kayan abinci, sai maimakon a dafa shinkafa kwano ɗaya in ita ce ake buƙata a gidan, wata sai da dafa kwano biyu, wannan izo ya ɗiba, wannan ya zo ya ɗiba, har a tafi kaiwa wani gidan ma.
Wallahi.
So kin ga shi ma wannan nau'i ne na
Wallahi.
Na cin zarafi.
cin zarafi. So abin da nake so in ja hankalinmu ga me yasa ma ake samun cin zarafi, sabida abu ne wanda mun taso da shi, mun ga ana yi. Yanzu kuma an kawo lokacin da duk duniya ta ban mu a baya, muna ƙoƙarin mu bari mu daina, amma kuma wannan abin tarihin yana jawo mu ƙasa.
Yara suna gani. Gaskiya ne.
Ƙasa, haka ne.
Shine matsalar da ake da ita.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawan Allah da ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muka karɓi bakuncin Rakiya Usman Tafida, wanda aka santa Rakis, Rakis Means Business. To barka da zuwa teburin mata a yau.
Barkanmu dai.
Yawwa, to kamar yadda kika ji, muna tattaunawa ne akan cin zarafin maza, wanda mata suke cin zarafin da ake wa maza.
Okay.
Kuma kusan da muka duba tarihin ki, mun ga kina ba da ƙarfi a nan wajejen tattaunawa da sauransu. To amma kafin mu je mu ji ra'ayinki, shin wace ce Rakiya? Menene kike so ki samu a rayuwa, kuma menene level ɗin karatu?
Gaskiya ne.
To, na gode. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Rakiya Yusuf Tafida. Ni 'yar jihar Plateau, wato Jos kenan. Amma haifaffiyar Katsina, girma Katsina. Kankiya to be precise.
To.
Eh, nan na yi primary school ɗina, na yi secondary school. Na zo nan jami'ar Bayero, na kammala digiri ɗina a wurin, kuma Rakiya uwa ce.
To.
Masha Allah.
Na je Abuja service, daga nan na shiga filin daga.
To.
Like,
To, me aka yi a filin dagan?
Filin daga, in ka gama service me ake yi?
Aiki.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa, aiki ake kama.
Fara neman aiki, aure and everything.
Ba kama kafar yaro.
A'a, babu.
To, me aspiration ɗinki?
I'm just myself. Ina son in abubuwa da yawa in life. Yes, as a woman from the north. Yes.
To, 'Yata
To, ban sani ba, Anti Binta.
Yes.
Rakiya.
Yes.
Our gorgeous Rakiya. I like the name of your blog, Rakis Means Business.
Thank you.
I like women that really mean business. Wato muna ɗan leƙawa cikin rubuce-rubucen da kike yi akan musamman idan kika hasko kan magana cin zarafin maza da ake yi. Shin me ya baki wannan, wato a turanci akan ce inspiration. Wato me yasa kika ji kan cewa bari ki mai da hankali wajen wannan?
That is motivation.
Exactly.
Me ja hankali na.
Me ja hankalinki wajen wannan?
A taƙaice, abin da ya ja hankali na, it's what is happening every day in life. Abubuwa ne da suke faruwa kullum a rayuwa. Yana faruwa a gidajenmu, a ma'aikatunmu, da mutane da muke mu'amala da su. These are things that are happening, daily happenings, abubuwa da suke faruwa kullum. Sai na zauna kamar mai hankali, ai duk dan adam in ba mahaukaci ba ne yana da hankali. Za ka zauna na yi nazari, na ga to ai I need to talk about this. Wanda mu in the northern part of Nigeria, nobody talks about things like this. Ba a maganan abubuwa haka.
Da ake wa maza.
Yes.
Gaskiya ne.
Ba da yawa ba.
Ba da yawa ba.
Suna nan dai, ba su da yawa wanda suke fitowa su faɗakar da mutane akan daily happenings. Wa'annan irin cin zarafin ba mu da shi a nan northern Nigeria da yawa, most especially nan su kamar su Kano.
Ai ba ma cika samun ba ma.
Babu, ba mata da suke fitowa su yi magana. Sai na ga to ya kamata ni ma in zama one of the people da za su fito su ɗan yi magana in isar da nawa saƙon. Eh.
Gaskiya ne. To, ni kuma tambaya ta, ina jin kamar zan shiga cikin zuwan ki ne gadan-gadan. Ina miki maraba da kasance a cikin teburinmu na mata a yau. Mun ji daɗin kasance a tare ke. Wato duba da yanayin cewa gaskiya idan kika duba mata suna son power, in ce authority gaba ɗayan shi ma in general. To ke kuma sai kika zo kika zama a cikin matan, kin zama ɗaya tilo, kin zama daban, wanda kina yaƙi ne akan cin zarafin da mata suke yi wa maza. To kin ga dole ne zaki zama ɗaya a cikin mata gaba ɗaya, za su riƙa miki wani ganin ya aka yi haka. To ni a taƙaice ina so ki ba mu labarin kan cewa wani irin ƙalubale kike fuskanta a wannan tafiyar da kike yi.
Ina fuskantar abubuwa da dama on this my journey. Being that ni kaɗai ce lokacin da na fara, amma yanzu da yardan Allah na samu magoya baya da yawa. Mata da yawa sun fito kungiyoyi suna dafa min, suke goyon baya na akan abin da ya shafi al'umma. They are impressed. Ina maganan nan, kamar yadda na ce muku, in the north ba mu da mutane da suke fitowa su yi magana cin zarafin nan. So ina da mutane da dama da suke bani goyon baya yanzu. Mun haɗa gwiwa da kungiyoyi da dama a Abuja. Yes, muna aiki a kai and we are still working. Insha Allah we will get there.
To me isa kika zaɓi platform ɗin social media? Saboda akwai kafofi da yawa da zaki amfani da su, to amma sai na ga kin ba da ƙarfi a social media.
Eh, na ba da ƙarfi a social media saboda ita ce hanya mafi sauƙi da zan iya isar da sakona da zai al'umma za ta ƙaru. Because in kika duba, In a minute more than 1 million people are on, suna kan wayarsu.
Haka.
Mm.
Eh, so it's the easiest way, hanya ce mafi sauƙi kawai da zan isar da sakona.
Gaskiya ne.
Masha.
Tunda kowa dai da wuya ki ga ba wayan a hannu.
Kowa, ko yaro ƙaramin kika ga in ya ɗau waya sai ce hello, ko bai ma san me ake ciki ba. So ki ga for the love of social media.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
So that's why na ce to is the easiest way for me in isar da sakona in my own language, that is da Hausa kenan, a Hausance.
A Hausa.
Haka.
Eh, haka nake faɗa saboda duk waɗanda suke yi yan kudu ne mostly, ba da Hausa suke yi ba, kuma ba kowa ba ne yake jin Turanci.
Haka. Gaskiya. Gaskiya.
In na fara ba ni yin shi ma haka, a Hausancen nake zuwa gaba ɗaya sai in
Gaba ɗaya ki yi shi.
Allah sarki, Allah
eh da Hausar nake yi yanda
Masha.
sarki.
a nawa yaren kenan.
Haka.
Eh.
To na ga baki daɗe ba da kika fara, amma daga sanda kika fara zuwa yanzu, za ki iya tuna maganganun da kika tattauna akan a social media?
Maudu'in da ta tattauna ke.
Eh, da kika yi.
Gaskiya na batutuwa da yawa kuma ina kai, kuma insha Allahu yanzu aka fara.
Eh.
Mm.
Eh, na yi da dama.
Haka. Haka.
Yeah.
Mhm.
Ba za ki iya ƙirga ba kenan.
Eh, na yi da dama gaskiya.
Okay.
Kin san wato abin da ya ja hankali na a irin
Ya kin tattauna maganar cin zarafin maza?
Na tattauna maganar cin zarafi
eh
Eh.
wanda na ƙididdiga ma ya nuna cewa cikin maza bakwai, wata ƙungiya a US 2015 suka yi ƙididdiga cewa 7, wato mutum bakwai a cikin maza, kowane gudansu na fuskantar cin zarafi.
Mm. Mm. Eh. Cin zarafi.
Eh, kowane guda cikinsu yana fuskantar cin zarafi, sai dai su maza ba sa magana,
Inna ba sa
Ba sa magana haka.
ba sa iya faɗa.
magana, ba sa faɗin.
Amma da na fara wannan abin, in kika ji irin maza da suke zuwa
Wato
Mm, mm,
guna, suke min inbox,
eh
mm.
suke son su yi magana da ni, suke son su gaya min abin da ke damun su, idan na fara
Haka. Haka.
Yau wato wane matsaloli suka fi kawo miki?
labarin a nan, matsaloli
Eh.
Yawwa shine.
daban-daban, ba kamar namijin ta ce ko me ake
Eh.
Eh,
cewa, eh, mijin ta ce, yawwa, to su ne mostly suke fuskantar cin zarafi.
Mijinta ce. Ko kanta ce. Mijin kanta ce.
Okay.
Ayya.
Namiji mai kuɗi ba za ki ci zarafinsa ba. A yaya za ki ci zarafinsa? Ina kika gan shi? Sai dai shi ya ci naki.
tunda yana da su.
Yana da kuɗin, kina magana kike ma tafiya zai ƙyale ki, ba ki ma iya wannan cin zarafinsa.
Okay.
Amma wanda maybe he lost his job, ya rasa aikinsa along the line, mostly su suna fuskantar wannan ma.
Eh, ko masu ɗan rufin
Okay.
Kwarai, masu ɗan rufin asiri, ko mai ɗan rufin asiri ne yau in kika matsa masa tafiya zai ya ƙyale ki ko ya rantamo miki wata kishiya, kin cika surutu, kina
asiri. Mm.
Okay.
nagging, kin dame shi, he cannot mita,
Mita ko wato mita, eh.
Mm.
ba zai yadda ba.
Ba
Amma kin ga wa'anda maybe sun rasa aikin su ko kuma su tasowa suke, to idan kika ga wani da na gani last week,
Mm. Mm.
shi yake wa 'ya'yansa wanka mata,
Mm.
eh
kuma gudan is 11 mace, eh, saboda ya rasa aikinsa, matar shi kuma tana zuwa aiki, komai kafin ta zo ma a tsayawa take a tebur ta ɗanɗana abincin da in bai ba ture shi take ta jefar da shi. Haka yake kuka yana share, yana mun magana da majina a hanci.
Ya zama matar ita ta zama mijin kenan.
Kwarai da gaske. Wallahi caya min yanzu wai BPnsa kullum aka gwada BPnsa, doctor sai ce har yanzu kana tafiya with this kind of BP, har tafiya kake?
Allah sarki.
Ya ce cin mutuncin safe daban, na rana daban, na yamma daban.
Wayyo Allah na.
Kullum wai fa in ta zo yadda namiji zai yi ya ɗanɗana abinci a tebur, wai haka take da jikarta ma.
Abinci.
Amma dai ba ta dukan shi ko?
A'a, ba ta dukan shi, akwai na duka, eh, dukan shi
Eh. Su ma kuma ana samun cases ɗin.
Amma za a kai ga dukan.
ƙwarai ka, akwai mace mai duka.
Samu.
Wato kin san Anty Halima, duk da take wannan magana na yawan maza da suke yawan fuskantar ana cin zarafin su sosai sosai.
Mm.
Wato ni ina son ki dan ƙara mana akan cewa a yawan ƙorafe-ƙorafen da yake samu na maza na yawan cin zarafin su da mata ke a ciki, wanne nau'i ne ya fi yawa?
Eh, eh. Gaskiya na mata ya fi yawa saboda mu muna da rauni mace.
Mm.
Maza ai sun fi mu ƙarfi.
Gaskiya.
Yeah, so namu ya fi yawa na mace. Na wata macen ma in na ji wallahi kaina baya ɗaukawa.
Gaskiya.
Wallahi Allah bani iya bacci.
Irin cin zarafin.
Kwarai da gaske, in kika ji irin cin zarafin da mijinta ike mata kuma ba ta iya magana. Akwai wani bidiyo na da na yi magana.
Allah.
Yawwa, eh.
Namiji ya je ya he slept, ya kwana da yarsa na wata 7.
Dawa?
Yarsa cikinsa, kuma ya hana matarsa faɗa. Kin ga wani cin zarafin kuma kenan.
Na gaske ma.
Ha?
Wannan mun shiga mental illness.
Eh, ƙwarai.
Eh, I have a topic haka akan mental illness shi ma.
Haka.
Eh, wanda mutane idan kika ji abin da suke yi, ba za yi hankalinki ba zai ɗauka ba. Ba ni iya bacci wani abin da in na ji.
Za a ce wani bai da hankali ko kuma neman duniya ya sa shi yake haka.
Kwarai, neman duniya, wasu kuma suna da matsala a
Mm.
Yes.
kwakwalwarsu.
Malama Rakiya, wato ina ga kamar kin tattauna da yawa akan abubuwan da suka shafi cin zarafi na dan adam gabaki ɗaya, kuma kin tattauna akan na maza. Kasancewa shine maudu'in da muke tattaunawa a yau. Ina so in sani cikin lokacin da ke tattaunawa akan cin zarafin mazan nan, menene wato yadda maza suka ɗauki wannan bayani da kika yi? Shin sun ji haushi, sun zazzage ki a social media nan, ko kuma su ma sun mara miki baya, sun fito da matsalar cewa su ma suna fuskantar waɗannan abubuwan?
Waɗansu abu faɗin.
Akan cin zarafi?
Eh, kamar wane irin ƙalubale kika samu?
Ko kaɗan. Ko kaɗan, idan akan wannan ne bani da matsala ko kaɗan, sai dai abubuwan da nake ji har gode man suke yi da cewa yanzu oke an san cewa ba su kaɗai ke cin zarafin mata ba.
Eh. Eh.
Eh, ƙwarai gaskiya.
Yanzu sun ji daɗi yadda na fito, ni ma na ce ai maza ma na cin zarafin mata, ma na cin zarafin maza.
Mata na cin zarafin.
So kin ga is two way thing, ba wai kullum ana concentrating a mace a mace because ita ce weaker one, so komai namiji ake baiwa laifi.
Exactly. Kullum zancen mace. Ƙwarai.
To yanzu idan kika ji musgunawa da wasu matan suke yi, eh, har toothpick take sawa tana musguna masa don isa da jin daɗi, eh, haka.
Mm. Eh?
To, masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan bayani ya koro, aka koro bayani.
Allah mai iko.
To, Allah dai ya kyauta.
Amin.
Mm.
A dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Muna da Allah. To, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A inda muke tattauna akan cin zarafin maza, wanda abu ne wanda gaskiya ba a cika tattauna shi ba. To kuma dai kun san shirin Mata a Yau, duk waɗannan abu ba ɗaya mukan tattauna su gaskiya.
Mm.
To za mu ci gaba da tattauna baƙonmu, kuma a yi mana kuskure, ɗazu na ce Rakiya Usman, to Rakiya Yusuf Tafida.
Mm.
To Hajiya Rakiya, kin san abin da ke so in sani?
Na'am. A'a.
Me yasa aka sa Bilkis means business?
Eh?
Rakis means business.
Rakish means business.
Oh, sunan kike faɗa kenan.
Sunan.
Okay, idan baki manta ba na ce suna na Rakiya Yusuf Tafida.
Na sani.
Mm.
Okay, when ina university kawaye na da shorten it, sun rage sunan suke ce min Rakis.
Rakis. Eh.
Okay.
And kuma ina son a kira ni Rakis din.
Eh.
To in fact har ƴaƴana ma yanzu Rakis suke ce min.
To.
Eh, haka suke kira na Hajiya Rakis. In na yi musu abu ya musu daɗi.
Da kyau. Daɗi sai
Eh, sai ki ji an ce Rakis.
Mm.
Kuma shi business ɗin
Sarki.
Eh.
ni kamar inyamara arewa ce.
Okay.
Okay.
Komai da ruwanki.
To.
Okay.
Eh, ba sana'ar da ban yi. Kin ga yanzu haka ma ina sai da gidaje, ina sai da filaye, ina gidaje in saida, ina da shagunan kaya
To. Eh. To.
Okay.
na mata, ba kayan mata ba fa, na saya sawa.
Da kyau. Eh, a'a, ai dama
Yawwa,
Eh, kayan.
mun
yawwa, to kai ki ɗauka wanda ce a'a, kaya sutura.
Ba kayan mata ba. Ba
Kayan sawa.
a mun gane sutura, mun
Eh, kayan sawa
Sawa,
gane ai.
na mata.
eh, ta gane.
Eh, ƙwarai. So komai duk abin da idan a hanyar gaskiya ne,
Zai kawo kuɗi ne,
Eh,
eh, abin
gaskiya ne.
inda za a samu rufin asiri.
da
Eh.
halak halak malak ɗina ina nema.
Eh.
Idan za a mai da ₦10 ya zama 20, duk inda wannan yake ina ciki.
Kina ciki ke dai, eh.
Ke dai kina ciki.
Eh, ina ciki.
Mm. Kai, masha Allah.
To bari mu je, bari mu dan shakata.
Gaskiya dole ta ce Inyamura Arewa.
Tunda dai mun ga teburin ya dan ɗau ɗumi.
Gaskiya ne. Eh.
Gaskiya kam.
Duk sati Rakis mukan ɗan yi yar teaser a ɗan wasa ƙwaƙwalwa.
Mm.
Okay.
Gaskiya ne.
To na yau cewa aka yi, shin daidai ne ɗa ya kai ƙaran ubansa idan yana cutar, ko kuma in ce idan yana cheating matashi?
Eh.
Mm.
Wato idan yana yin abu bayan idon mahaifiyarsa,
Yana cin amanarta ko.
A'a, cin amana.
cin amana.
Mm.
Shin ya kamata ɗa ya kai ƙarar ubansa cewan yana
Mm.
Ya ga wani abun da ba shi ne ba ko?
Eh, eh.
Mm.
Mm.
To Aisha,
To.
ya kamata?
Wannan abu babba yake Anty Halima, tunda amma dai ni ina jin daɗin wannan teaser tamu
Mm.
Eh,
saboda faɗi ra'ayinka ne, filin faɗi ba
eh,
Ni ban gane question ɗin ba, I don't
ra'ayin wani ba. Wai wato
kaman yaro,
ban gane.
eh.
shin is it right, daidai ne yaro ya kai ƙaran mahaifinsa
Eh, eh.
When he sees the father cheating.
lokacin idan yana
Mm.
Okay.
cheating ɗin uwarsa?
Okay, on his mother.
Eh, ya je gaya uwar.
Au, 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 au.
Eh, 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 to Aisha.
To, ai ni ya faru da ni ma ni.
Eh, to bari ta yi.
A'a, bari in yi sauri.
To kin ga ba
Saboda I cannot wait.
Mu bar Rakis ta ba da nata
Kai ki ba.
to bari ba kuwa ta
bashi.
Wai ai sauri wai
fara badawa.
Ya faru da ni.
saboda nata. To bismillah, bismillah.
To shi kenan.
Wallahi ya faru da ni.
To.
A'a.
Eh, ɗana ya dawo, wai an kai su swimming, ya dawo shi kaɗai ya je swimming ɗin ya dawo.
Watsa
Eh.
ne.
Ya ce, "Mom, my dad gave someone a lift." Sai na ce, "Waye?" "One lady. He gave her a lift."
Wake ya rage wata mata hanya.
Eh, wato
Eh.
Jan rikici
ya rage wa wata hanya.
Wata mata hanya.
hanya,
Eh.
Sai na ce, "Okay, probably it was raining ko?"
ko ana ruwa.
Eh, sai na sauri na juya.
Mm.
Eh.
Ya ce, "No, Ba ruwa, ba a ruwa, ba komai.
Ba a ruwa.
A'a.
So kin gani, na gane
Kin san yara ba sa ƙarya.
Wallahi.
amma na yi shiru.
Shuru.
Eh.
To kin gani.
Shi yasa da kika ce na ce awo awo ai wannan ya fi sauƙi ma a wurin su.
Gaskiya ne.
Na gaskiya.
Ba wannan abu ba ne.
Yaro ya kai ƙaran kenan ba damuwa.
Kwarai yana iya, idan kika yi abu a gaban yaro dole sai ya faɗa.
Zai faɗa kuma in ka ce kar ka faɗa, shi ne ma zai faɗa.
Ko wani gida sai ya faɗa sosai. Ko wani gida ya je, I have someone yanzu, maman shi bata gidan.
Haka. Eh.
Sun ɓata da maman, is someone that I know take aure a gidan.
Eh.
So idan aka ɗauke shi aka kai gidan uwarsa, sai zo ya gaya mana gidan, ai na je na ga mamana. Sai ta ce ka je ka ga mamanka, kuma daddy ya ce kan na faɗa miki.
Eh, haka. Shi kenan. To Aisha.
To kin san dai a zancen gaskiya, ɗa da uwa sai Allah.
Eh. Haka. Sai Allah, gaskiya ne.
To kada ma wannan ma shine kankat ɗin zance, ɗa da uwa sai Allah.
Gaskiya sai Allah, haka.
Idan ma bai faɗa miki a wannan lokacin ba, to in Allah da ki sa a ranki a je a zo za a iya yin wani abu makamancinsa, sai ya ɗan shigar miki da shi cikin zance.
Tun usa, eh, haka.
Ba za ki
Sai gaya miki
Ba zai sai daga baya sai so ai ya ce ai lokaci kaza ma aka ko ke bai
gane ba sai can kin yi nazari. Eh.
akai kaza.
gaya miki ba, za ki ji yana faɗa a immediate ones ɗin akan ai lokaci kaza baba ya kaza, ko kuma ai na ji yana waya daman ba da ke ba ne ba, an yi waya an yi kaza da kaza dan baki duk ai ɗa da uwa sai Allah, duk abin da aka yi sai ya faɗa.
Gaskiya. Haka. Haka ne, eh. Sai Allah.
Kuma ni a gani na is good, saboda wannan ne yana nuna miki kan cewa ke kin zama kina kusa da 'ya'yanki sosai da sosai. Muddin ma ake yin abu 'ya'yanki ba sa gaya miki, to ki ma sake ɗamarar cewa ki ja su a jiki saboda 'ya'yanki sun yi nisa da ke.
Haka ne. Haka ne. To, Anty Binta.
Gaskiya.
To, ni gaskiya wato ina ga kaman ya danganta da mutum mutum da irin tarbiyyar da kake ba 'ya'yanka. Ni watakila ko saboda ni a nawa halayyar, ni mutum ce wadda yake abin da ba ruwana ba na shiga.
Gaskiya.
Yawanci za ki ga ni ce ta ƙarshen sanin abu saboda ban cika shiga abubuwan da ba su shafe ni ba.
Haka. Hayaniya.
So gaskiya ba zan so ɗana ko wani yaro ma ya shiga irin wannan zancen da babu ruwan shi ba. In ya shafi cheating, wannan ni da ubansa ne.
Ubansu.
Kuma ni ina da hanyoyi na da zan sani idan mutum yana cheating, ba sai yaro ya gaya min ba.
Haka.
Don ƙoƙarin da nake kullum shine in nuna wa yara cewa abin da ba ruwansu, musamman abin da ya shafi manya, kada su shiga ciki.
Gaskiya, gaskiya.
So ko da yaro yana yawan zuwa ya zo ya faɗa miki in baban shi ya fita da shi yana faɗa, za ki ga baban ya daina fita da shi.
Haka ne.
Sannan kuma shi ma zai nisanta, baban zai nisanci yaron saboda zai ce wannan ɗan gulman tsiya ce da shi, ba zan ƙara fita da shi ba.
Da ba. Gaskiya. Ni ma
So a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari.
Ai in aka faɗa ba cewa zaki je ki gaya masa ya faɗa ba ai.
Eh,
A'a, ke ma you
A'a,
akwai
have your own way.
you have your
tactics.
a'a, ai
I know,
own way.
Kamar yadda ta faɗa nata,
I know.
A'a.
ta ce sai ta kawar da shi.
sharaɗi ne, ai kowa ra'ayin shi ne yake faɗa
Eh, shi
Eh, faɗi kullum
kamar ni,
ne na gaya muku na ce ya danganta da mutum.
ra'ayinka ne. Gaskiya ne.
Ni dai my ideology kenan
Eh,
kamar ni ra'ayina naki ne.
in life.
yawa ke ma eh.
Eh,
Saboda idan yaro zai zo ya dinga gaya maka magana sai ya iya gulma, sai ya koyi gulma.
exactly. Kuma ba za ka
Okay.
Kuma ba za kuma yauwa kullum ai ta gaya maka labari mara daɗi.
taɓa samun peace of mind ba kai ma. Exactly. You get to know things you don't want to know.
Kamar yadda kika ce in dai auren ne a hankali kai ma ke ma za ki gano. Ai akwai matakai, mun taɓa tattauna ma
Okay.
Exactly. Sosai a nan ma mun yi magana.
nan, akwai matakai da yawa da mace za ta gane mijinta yana abin nan.
Ai kuma baki sani ba, ba
Kin ga
To ban sani ba.
gulma ba ne.
faɗin ra'ayinka ne.
H yawa H ne.
Kin gane Anty Halima,
Eh.
A dama ai wannan filin ra'ayi ne dama, duk
ya danganta.
Age ne,
Ƙwarai kuwa.
ra'ayin ki shi za ka faɗa.
in mutum ya kai wani age, in yaron ya kai wani age ko ɗanki ya kai wani age, he cannot be telling you. Shi kanshi ba zai faɗa ba.
Wallahi.
Haka.
Ba zai faɗa.
Wani age saboda ya san zai haddasa rigima.
Yeah, so maybe we should have specified when a child ake
So ba zai faɗa ba.
To
nufi exactly.
Eh, child dama.
child dai aka ce, to
Eh, domin
Sai
kina da tambaya for her?
ɗan 18 years for example.
gaskiya ne.
Eh.
To tambaya.
Wato ni abin da tambayan da nake da shi a bakuwar mu ta mako shine a Malama Rakiya, kina magana ne a kullum Malama Rakis.
Ki ce Rakesh.
Ina jin daɗin sunan nan. Kina magana ne kullum violence ɗin akan maza ne zalla, ko kuma dai when it comes to an yi wa mata abu ma kina haɗawa gaba ɗaya ke?
Ai duka both nake faɗa, ina maganan mata, ina maganan maza. Kamar yadda na ce miki na mazan ba su iya fitowa su yi magana, so ba a sani ba sosai.
Alhamdulillah. Okay.
Sai yanzu da na fara program ɗin nan, wasu labarai da nake ji mata ke yi, ai mace ta fi bala'i in ta fara cin zarafin namiji.
Wallahi
Ai
Wow.
ba mu iya abu ba ai.
namiji shi lokaci guda yake ko ya buge ki ki faɗi ki mutu shikenan. Wani yes, wani haka yake zuwa, that's physical violence wanda ake yin shi haka physically.
Dambe.
Akwai emotional, akwai sexual. Wato wannan sexual din ma ya fi rashin, ya fi muni, saboda shine zaki ga mata ke daba wa maza wuka, saboda an nemi
Haka ne.
Kwarai an ta yin sako kwanaki.
a yi, yes, an yi wani abu ana nisan a yi wani abu da ke da ranki bai so ba, ko kuma dama mijin ba san shi kike ba, kuma sai zo yake neman ya forcing ɗinki ki abin da baki so, sai ki ga tana da wukanta a gefe ta daba mishi.
Gaskiya. Haka sai a yi. Haka ne.
Amma idan mace in ta fara cin zarafin namiji, ya fi namiji.
Zafi.
To, Allah ya kyauta. To, masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa. To, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muka karɓi bakuncin Rakis Means Business, wato Rakiya Yusuf Tafida, wanda take da social media handle ɗinta akan cin zarafin da ake wa maza da mata. To, wanda muke ta yi mata tambayoyi, dama filin namu na tambayoyi ne yau. To Rakish, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To, ban sani ba, Binta ko Aisha, wa yake da tambaya?
Ina da tambaya. In fact, I was just thinking about it.
To.
Sabida I don't know, because Rakis gaskiya in kika kalle ta, wato mace ce mai ko da yaushe tana walwala, mai farin ciki, tana smiling. So wataƙila za ta zo ta dan faffaɗa mana wasu daga cikin nasarorin da ta samu a cikin wannan aikin da take na blog din.
Haka.
To, masha Allah. Nasarori kuma babban nasara da zan ce, na zama kama ƙaramar likita.
To, ai kuwa lalle.
Shine babban nasara na. When I think of it, na tuna sai in ji daɗi, and I'm still welcoming mutane da suke zuwa min, wa'anda suke kusa da ni ma abin da ke faruwa da su ban taɓa sani ba ma, da har da na nesa.
Nesa.
Gaba ɗaya wannan platform da na hau sai ya rinka ba su damar suna zuwa su yi magana da ni. Wani zai gaya min, ya faɗi wani abu, ya ce, "Dan Allah kake gaya wa kowa." Na ce na bari, tsakanina da Allah ne. Kuma idan na ba da shawara ta, da yardan Allah su ga an ci nasara. So ina godiya ga Allah ƙwarai da gaske.
Kafin Aisha ta, ina son dora akan wannan ansar da kika ba. Duka comments ɗin da aka saka miki, duk kina iya ansa su?
Gaskiya kamar yadda na ce muku, ni mai da kwabo ₦100 ne ga gida, harkar gidaje, am too tight, ba kowanne comment nake maidawa ba. Amma duk wanda ya fito ya yi da kai, ai masoyinka ne. Ko da wasu gani suke su wuce, ba su cewa komai, amma duk wanda ya tofa albarkacin bakin shi, daga baya ko da yaya ne zan samu ɗan lokaci in maida. Wasu ina maidawa gaskiya, wasu bana maidawa a lokacin da ya kamata, da yawa ne. Yes.
Alhamdulillah.
Wato kin sa abin da ya ja hankali na, duba da yanayin cewa kin riga da kin zama kamar wata superstar din social media.
Ai ba ma kama ba.
Tukuna da saura.
Kusan duk abin da aka ce miki, aka ce sabo da maza jari, duk abin da aka ce miki maza sun sa miki hannu a ciki, to fa kin riga da kin dafa kin wuce.
Allahu.
Haka ne, sai kuma godiyar Allah. To abin da nake ya ja hankali na kan wannan abin nata shine, kina da irin intention ɗin ki ga kin buɗe gidan naki TV, kina hosting, kina abubuwa, kin ɗebi mata ma'aikata ƙarƙashin ki maza da ana yaɗa wannan manufar taki. Manufa ce wacce take a kulle, zan ce a rufe, ba a son tattauna ta akai. To ya ke ganin wannan tafiyar naki? Kina da wannan intention ɗin yin haka ko kuwa?
Insha Allahu ina da shi. Ina da niyyar, ina da intention, that's niyya ko?
Niyya,
In buɗe gidan talabijin ɗina, in ɗauki wannan magana cin zarafin, in ɗauke shi gadan-gadan, abinda zan rinka discussing kenan, in samo mata da yawa, ƙungiyoyi da kullun zamu zo mu zauna muna magana, kuma maganar sai ya fi ƙarfi ma akan maza, saboda gaskiya ana marginalizing maza in ya zo magana cin zarafi, ba a maganar su.
Nasu ba, gaskiya ba a cika yi ba.
Ba a maganar su. Boyewa ake saboda su ba sa faɗa. Mata ake ɗaukan nasu ake faɗa, nasu ake faɗa, saboda su aka fi gani. Namiji dan baya faɗa yadda na ce. So zan yin Allah yadda Allah ba mu cikin masu rai, ina da wannan kyakkyawan niyya.
To wanne ne lokacin da kika fi samun farin ciki da kuma ɓacin rai, worst moment ɗinki da kuma best moments ɗinki?
In life generally ko?
Yeah.
Okay, my best moment da na samu, radda na ga ɗana da idona. Radda na haihu.
Kika haihu kenan.
Saboda na yi shekaru da dama gidan miji ban haihu ba.
A'a,
Na ɗauki shekaru, kuma ni ma kaina na ga tashin hankali a wannan. Kin san mace ta yi aure ta daɗe ba ta haihu ba, sun manta
ƙwarai da
gaskiya.
cewa wani abin Allah ke yi.
Allah ke yi, gaskiya.
Sai da radda bayan shekara 10 sha wani abu, sai na ga ɗana, na ga Jamilu yana nan shekarar shi 10 yanzu.
Wai.
Allah
Alhamdulillah, Allah ya raya shi.
Amin, amin.
Allah ya raya shi.
To abin ɓacin rai kuma fa?
Ran da bacin raina was the day I lost my mother. Saboda ita ce komai na na rayuwa na, daga Allah sai ita.
Allah sarki.
Allah sarki.
Wato
Allah ya ji ƙanta.
Yes.
Allah mata rahama.
Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu.
Shi dai na ga tashin hankali.
Wato Anti Halima, kin san mata, wasu mutane matan haka idan mutum ya zama na yayi wani nasara a rayuwar shi ne ma yake ya riƙa bayyana shi, yana nuna shi, yana nuna wannan abin kaza na yi achieving, na yi achieving kaza.
Mm. Mm. Mm.
To zan so Malama Rake ta kare mana bayani akan
Mm.
Eh.
a duk wasu issues da kika yi tackling, wanne ne wanda kike proud din shi, kina jin daɗi in kika tuno yake sa ki farin ciki da jin daɗi?
Okay. Wani labari ne, wata mai aiki.
To.
Eh, tana aiki, wannan maganar Rakis Means Business ɗin nan ta gani wata ta zo ma madam ɗin ta kitso,
Mm.
Okay.
Mhm.
wato ma uwar gidan,
Okay.
Eh.
ta zo yi wa uwar gidan kitso.
Mm.
Okay.
Shikenan ta da uwar gidan ta tashi, maybe ta je ta yi sallah, sai ta zauna a waya, sai ta ji ana magana da a Hausance yan nan ba na son in kira koma ina saboda ta ma bani dama idan an tambaye ni in faɗa.
Mhm. Eh, eh, eh. Aha.
Eh, sai take cewa da Allah me matan nan take faɗa, za ta iya taimaka min, ina cikin matsala.
Mhm.
Mai kitson buɗe bakinta ta ce me matsalar ki, tana iyawa mana, ga inbox, ga inda zaki rubuta mata message za ta iya.
Mhm.
Sai ta gaya mata cewa mai aiki ce gidan, kin san ƴaƴanta biyu da mai gidan,
Mhm.
ƴaƴanta biyu da mai gidan, ba fa aurenta ike ba.
Wai. Eh, wai, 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 wai.
Eh, ƙwarai, ƴaƴanta biyu, anytime in ta yi ciki sai ya ɗauke ta, sai ba ta kuɗi a gaban matar shi, ya kore ta, a yi wulakanci kamar baya so, amma shi ya mata ciki kuma ya ce kar ta faɗa, kar ta saki ta faɗa.
Eh.
Sai ya ba ta kuɗi ya ce ta tafi garinsu. Tana nan wani local government a nan, eh, sai ta je, amma kan ta fita yana jiranta a waje, sai ya ɗauke ta ya kai gaban iyayenta, ya ajiye ta, ya ba su maybe 50,000, 100,000, ya rufe musu baki.
Sai ta je ta haihu.
Tana haihuwan, kin san za a kawo wasu masu aikin kuma, sai ce shi baya son wa'annan masu aikin, ina wacce a kawo ta.
Eh.
Sai ya koma gun iyayen, sai ta bar.
Sai a sake daɗe ta.
Kin san poverty na da wani abu, sun ga dan 100,000 da buhun shinkafa, duk yadda ya zo ya ce haka za su ce, ba su cewa komai.
Wayyo Allah na.
Sai ya je ya koma ya same ta, ya ce ta dawo gida gun aikinta. Haka kuma ya kuma mata ciki na biyu.
To ya aka ƙarke?
Sai da muka hada da ƙungiyar NAPTIP and everything. To yanzu a taƙaice an kwatin mata yancin ta, he's marrying her, yana aurenta yanzu.
Wa.
Eh, har gida ya saya mata.
To daga to
Wannan success story ne babba
Eh,
to daga ƙarshe wani
gaskiya.
so wannan story in na tuna ya neman daɗi, saboda da ba ta iya magana, ba ta cewa kowa, ba ta iya gaya wa kowa.
irin Amma har ta faɗa.
Ita kuma uwar gidan na muka yi mata magana, muka ce to haka ke musulma ce, dole ki ɗau kadara haka ya Allah yawwa kadara ki ce, dole ki ɗauka.
Eh, ƙaddarar ta ce gaskiya.
To yanzu haka suna zaune happily married, both of them, da 'ya'yan an dawo da su gida, gidan ubansu.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wayyo, eh.
Eh, haka nan suke zaune yanzu.
Kai Alma, kun yi jihadi.
Kun yi jihadi sosai.
To daga ƙarshe wani irin shawara zaki ba wa mace typical 'yar arewa da take gida? Wani irin shawara zaki bayar?
Gaskiya shawarar da zan ba da ma 'yan uwana mata shine, idan a gidan miji kike nufi ko
Ko a ina, in dai mace ce.
idan mace ce, number one, ina son tunda an ce aljanna muna ƙarƙashin mazajen mu ko,
Ƙasan miji.
Gaskiya ne.
to number one haƙuri, number two supportive, ki zama mai supporting, taimakawa, ki zama mai understanding.
Haka. Taimakawa.
In yau ya zo bai da shi, ki gane bai da shi.
Ki san babu, eh.
In da yana yi, yanzu babu, ki taimaka masa.
Ya haƙura.
A haƙura.
Kai ki je ki makale kuɗin ki, kin san mu mata mun iya makale kuɗin mu, na mazajen mu ya fi daɗin ci.
A sosai, sosai.
To yanzu lokaci ya wuce, ba haka nan. Fito da shi, in fito da shi, mu haɗa gwiwa mu gyara gidanmu yayi kyau. Kuma ai dogaro ga ka.
Haka ne.
Idan kina wani abu, sana'a bai kankanta.
Gaskiya.
Tun zamanin iyayenmu kamar Ladi Kwali, tun ba mu san ma za a haife mu ba take zuwa showcasing abubuwan da take a Ingila, Turawa su ta kallo wannan tukunya da take yi and everything.
Tukunya da take yi ba, eh.
Ga su Barmani Coge, ga manyan 'yan siyasa. So ina son ai dogaro ga ka. Kan mace ta zauna ta ce ita dole sai mijinta, shi yasa yake kawo ƙananan tashin hankali a gida.
Haka ne.
Ko yaya sana'a yake, idan kika fara yi, Allah da yardan Allah zai albarkace shi. Kuma za ki ga ko bai kawo kayan miya ba, ke za ki iya cire ki, ba wai gas ya kare ya je yana nemowa bai samu ba, ya zo gas ya kare ba a dora ba, kin ga rigima ya tashi, nan ma domestic violence zai setting.
Ko gawayi ya ƙare ba za a yi magana ba, ko ice.
Ko gawayi ya kare, sai ta naɗa hannunta, ga yara na kuka, sai ki jika kwaki ki ba su su ci. What are you doing? Me kike yi?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
So that is it.
To za a yi wa mi mata sallama. To mun gode ƙwarai, Allah ya kai ki
Ai ba ku tambaye ni abin da nake so ba, kuma na gan shi a ciki, kuma ba ku tambaye ni ba. Eh, ni sai fa kun tambaye ni.
To menene kika fi so?
Yawwa.
Eh, ai kin san lokaci ne, shi yasa da an ba mu mata ba. Kin san saboda lokaci.
A gurguje, a gurguje.
Eh.
Abin da nake so ne a rayuwa ta duniya, in ga farin fenti a ɗaki. Ya baki dariya ko? Da fitilun nan da nake gani, wallahi paparazzi ina son shi.
To masu kallon mu duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, inda muka tattauna akan cin zarafin maza. To a madadin babbar bakuwar mu Rakish Means Business da Anti Binta.
Binta Suleiman.
Aisha Umar Jajere.
To a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo daga ya zo akwatunan talabijin ɗinku, ni da na jagoranci shirin Halima Ben Umar sunana, sai wani satin insha Allah.
Bisalam.
Bisalam.
Bisalam.